Dama ina da mota haya, ya bani dama ina gyaran babur ko mota, ya bani dama ina aikin gwamnati, ɗan sanda ne ni ko custom ne ni ko immigration ko wane ne ma mai ɗamara, alƙali ne ni ko lauya ne ni. Kowa a cikin damar da Allah ya bashi ya tambayi kansa wai amfanin me yake wa mutane da wannan damar. Bayan Allah, makusantan Allah, muna ganin yadda addu'o'insu suke. To kai zaka iya ɗaga hannu ka faɗa Allah irin yadda suke faɗa mishi? Suna tashi tsakiyar dare su ce, ya Allah, ka bani dama na shugabanci mutane, na tausaya musu, na sauko da al'amuransu, na dubi rayuwarsu, na yi duk abin da ya kamata in yi. To wannan abin da ka yi na wannan abubuwan, menene kai za ka gaya Ubangiji Maɗaukakin Sarki da wannan damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka? A matsayinka na ɗan kasuwa, dole za ka tambayi kanka, ya Allah, ka bani shago a ‘'yan taya, ka bani shago a Wafa, ka bani shago a Sabon Gari, ka bani shago a kasuwar Kurmi, ka sa na yi shago a kantin Kwari, ka sa ina da shago a sabuwar kasuwa, ka sa ina da shago a abinci ko a unguwa. Ya Allah, na taimaki mutane, na musu kaza, na musu kaza, na sauƙaƙe musu. Ka faɗa ma Allah a tsakar dare mai kai wa mutane da damar da Allah ya baka. Ya Allah, ka bani dama ɗan sanda ne ni, na taimaki bayi, na hana a cuce su. Ka bani dama mai mulki ne kai, na amfanar da al'umma. Wannan ita ce abin da musulunci yake nufi, wani taimako kake wa mutane da damar da Allah ya baka. Shi yasa manzon Allah ya ce khairun nas man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda yake taimakon mutane. Ai ba haka kawai ba Allah zai ma ni'ima ka zama ɗan sanda, ka zama soja, ka zama DSS, ka zama permanent secretary, ka zama director, ka zama chairman, ka zama ɗan majalisa, ka zama sanata, ka zama governor. Ga miliyoyi bai ba su ba kai ya ba, kuma ka ce shi kenan wannan ni'imar sai dai ka ci ta kai da 'ya'yanka, ba wanda kake sauƙaƙawa, ba wanda yake amfana da abin da ka samu. Abin da ya kamata ka tambayi kanka, damar da Allah ya baka wani amfani kake wa mutane? Bayan Allah na gari haka suke ɗaga hannu tsakiyar dare suna faɗa ma Allah. Sayyidina Umar haka yake cewa, ya tashi ya ce, ya Ubangiji, da ka bani mulki ban ci ba sadda suka ci, na bi na taimaka raunana, na taimakawa marayu, na taimakawa mata da aka mutu aka bari da tsofaffi. Ya Allah, na kula da haƙoƙin al'ummar da ka bani, Allah ka kula da haƙƙina, ka kula da ni, ka taimaka mini. Haka yake faɗa. Haka da yawa daga cikin shugabanni suke faɗa, haka 'yan kasuwa suke faɗa, su tayi tsakiyar dare, ya Allah, ka bani, ni kaɗai nake kawo abinci a garinmu, na sauƙaƙa musu. Ribar da nake ci, ya Allah, ka san bata kai ta kawo ba, domin in sauƙaƙa ma al'umma, ya Allah ka sauƙaƙa mu. Haka alƙalai suke tashi su faɗa, su ɗaga cikin dare, su Shuraih, Qadi Shuraih, su ɗaga hannu su ce, ya Allah, ka bani, ni nake wa mutane alƙalanci, ka sani adalci iya kaina, na taimaki waɗanda aka zalunta, na taimaki wanda aka cuta, na ƙwato haƙƙi daga wajen mai rauni a hannun mai ƙarfi, na ba shi haƙƙinsa. Ya Allah, ni ma ka kula da ni yadda na kula da bayinka. To kai me zaka ce ma Allah? Wani amfani kake wa mutane? Sai cutar da su ma da yawa daga cikinmu, sai tsada a kasuwanci, sai algush. Allah ya baka kamfanonin mai, Allah Allah kake a ƙara. Ka ɗebo tireloli, Allah Allah kake a ƙara kuɗi. Allah ya baka mulki, sata al'umma kuɗinsu kake yi, kullum ƙara musu kuɗin mai kake yi, kullum cutar da su kake yi, ba ma ka tsammanin cewa wani squeezing za ka yi. Kuma za mu iya fahimta ƙasar ce take cikin matsala, amma yanda za mu fi ganewa, mu ji kuna rage albashinku, kuna cewa mun rage, mun ƙara mai, kuma mun rage allowances ɗinmu. Mu ji kuna rage tafiye-tafiyenku Turai, mu ji kuna rage dukkan al'amuranku. In kuka yi wannan, to za mu fahimci ƙasar ce take cikin halin ƙaƙanikayi, amma mun kasa ganewa. Har yanzu kuna facaka, kuna kashe biliyoyin kuɗi gwamnoni akan tanɗe-tanɗe da ciye-ciye.
Kuna yawo a ƙasashe da jirage da iyalanku da ƴan uwanku, kuna ɗauka da kuɗin al'umma, kuna yin komai, amma kuma kullum ana cewa ƙasa ba kuɗi. Rashin kuɗin yana ƙarewa a ƙarƙashi a wajen talaka. Da haka biyan musu buƙatunsu, taimakon mutane, wanne kake? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da sahabbansa akan haka, wajen aikata alkhairi, wajen aikata dukkan wani abu, hatta suka wayi gari ma suke ganin cewa abinda ɗayansu ya mallaka kowa da kowa na mallakar kowa ne. Haka sahabbai suka fahimta koyarwar da manzon Allah yake musu, aiki a aikace da yake nuna musu, zaburar da su da yake al'amura. Sahabbai suka ce har muka fahimta ashe duk ma abin da muka mallaka na al'umma ne, ba haƙƙinmu ba ne mu kaɗai. Abu Sa'id al-Khudri yake ba mu labari a wata haditha, yace muna halin tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ga wani mutum ya taho akan abin hawansa, ya ga tarin mu sahabbai da manzon Allah sun sauka, ba su san shi ba, kawai matafiyi ne, musulmi ne ba musulmi bane ba, ya yake shi dai ya ga taron jama'a kawai ya taho, yunwa ce ta koro shi. Yana zuwa Abu Sa'id al-Khudri yace yana sauka daga abin hawansa sai ya rinka kallon dama da hagu domin ya ga abin da zai ci. Manzala da ya ga halin da wannan mutumin yake ciki, lalle neman abin da zai kai bakinsa yake, manzala sai tara sahabbai ga baki ɗaya yace ga ƙa'ida yanzu zan faɗe ta. Dokar ita ce duk wanda yake da abin hawansa yana da wani to ya ba wanda bai da wani. Duk wanda ya taho da zaki guda biyu ko doki guda biyu ko raƙumi guda biyu, in ya hau ɗaya ya gaji ya hau ɗaya, to yanzu ɗayan nan ya dubi marar shi ya bashi. Yace duk wanda yake da abinci bayan wanda zai ci yau yana da wani, to ya ɗauka ya ba ɗayansa. Duk wanda yake da guziri, duk wanda yake da ruwa, duk wanda yake da tufafi, manzala ya rinka zana. Sahabin nan Abu Sa'id al-Khudri yace ya rinka zana abubuwan dukiya ga baki ɗaya, har da muka ga cewa ashe babu wani haƙƙi a ɗayan mu a cikin rarar abin da yake da akwai, ya kamata a ce duk mu baya. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da musu. In ana cikin halin kakani kayi, dan me zaka tara motoci wajen 10 na hawa kai ɗaya? Dan me zaka tara buhunan shinkafa na shekara a ɗakinka? Dan me zaka tara abubuwa? Dan me kuɗi suke da yawa biliyoyi a banki ana halin kakanika yi? Dan me ba za ka fito ka ci da al'umma ba? Inda musulmin arewa na jihohinmu ɗin nan guda 20 za mu bi koyarwar musulunci, wallahi sai mun rasa wanda yake neman abin da zai ci a ƙasarmu. Kuɗi suna nan, ƙarya ce. Suna nan, suna nan wajen ɗaiɗaikun mutanen da bai fi kashi 5 cikin 100 ba. Wasu suna ganin sun hau tudun na tsira, suna ganin sun tsere. Ai inna rabbaka labil mirsadi. Sun saci kuɗin al'umma, kuɗin ya fi ƙarfinsu, sun yi duk almubarancin da za su yi, sun tafi Dubai, sun tafi Turai, sun tafi Saudiya, sun tafi kaza da kaza, sun kashe kuɗin yadda suke buƙata, suna neman ma ya za su ƙare, amma ba su iya taimaka ‘yan uwansu na jini ba, ballantana ma ‘yan uwansu a musulunci. Wannan ba musulunci ba ne ba. Malaman ku su ta gaya muku falala ta umara da hajji, su ta gaya muku falala ta gina masallatai, sun kasa gaya muku falala ta gina ɗan adam, wanda duk ya fi wannan falalar da suke faɗa muku a baya. Wa ka ciyar, wa ka fitar da halin ƙaƙanika yi? In har manzo sallallahu alaihi wasallam zai ce in yi wata a masallaci na ba abin da nake sai ibada, abin da na fi so mutum ɗaya musulmi ya zo in fita in biya ma buƙatarsa. Abu Huraira ya fitar da hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan fa gaban da suke jikin mumini, gaba 300 da wani abu da take jikinka, kowace akwai sadakar da za ka yi mata ka samu lada wajen Allah, kuma in baka yi sai Allah ya tambaye ka. Ni'imar gani mai kai, ni'imar ji, ni'imar tafiya, ni'imar cin abinci, ni'imar magana, ni'imar hankali, Ni'imar ƙwaƙwalwa, ga su nan hannayenka da yatsunka 20 dukkansu da duk abubuwa. Allah ya baka wannan. To kowace gaba daga cikin gaɓarka Allah ya rubuta sadakarta. Kuma duk ranar da ta fito kai wani aiki, in ma shirya mutane guda biyu ba ɓata tsakaninsu ba, kai shiryawa, kai taimakon mutum akan abin hawansa, taimakon mutum a dukkan wani abu, tafiyar ka zuwa masallaci, ingijiya mutane cuta, gusar da barna akan hanya, dukkan wannan sadaka ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisin, sai manzo Allah ya nuna shi musulmi gabaki ɗaya hidimar al'umma yake, imma ya taimaki wannan, ya agaza wannan, ya ingijiwa wannan musiba, ya ingijiwa wannan tashin hankali, ya fitar da wannan daga matsala, ya taimaki wane, gabaki ɗaya a yininka haka kake. To shine kana ta sadaka, kana biyar haƙƙin gaban nan da Allah ya yi ma a jikinka. Musulmi ana son ka zama mai amfanin al'umma. A kasuwarka ka duba ka ga wai me nake amfanar da mutane. Ga dubban nan, me yasa kai ɗaya jarin kowa ya karye, naka bai karye ba? Wayanka ne? To ya kamata ka godewa, kuma ya zaka gode ma Allah? Wani abokin kasuwanci na muka fara yanzu bai da ko sisi, ni dan me nake da akwai? Ya ni'imar Allah ne, to ya zan taimake shi? Wani mun fito kasuwa tun safe har magariba, kwastoma huɗu ko biyar ko shida ya zo waje na, na samu riba, shi kuma ina ganin shi sai hamma yake a shago. Yanzu ba zan kirawo shi ba in ce ga ɗan 1,000, 2,000 ka sai wa yara koko, ka biya mota. Ni dan me Allah ya mun haka? Ya mun ne fa dan ya jarrabe ni, ba ni wani dabara. In duk muna kallon hagu da dama, gaba da yamma na mutanen da suke rayuwa a gabanmu, da ba mu shiga cikin wannan tashin hankalin ba. Sanin wannan ne khalifofi shiryayyu suka himmatu, suka ba da muhimmanci wajen me? Wajen biyan buƙatun mutane da amfani da mutane da amfanar da mutane. Ka har ya kasance ma suna rubuta wasiƙu zuwa gwamnoninsu da shugabannin da suka naɗa. Umar ɗan Khattab ya rubuta wasiƙa zuwa Abi Musa al-Ash'ari, ya ce innahu lam yazal lin-nas wujuhun yarfa'una hawaijin nas ilaihim fa akrim wujuhan nas. Yace mutane ba su gushe ba suna fuskoki, suna da fuskoki, suna ɗaga fuskokinsu domin biyan buƙatun mutane. Da yawa zaka ga wani da kaga fuskarsa ka san mai buƙata ne. To akwai mutanen da ka gansu suna tafiya ko a kasuwa ko a mota ko a gari ko a gidajensu, kai ka san fuskokinsu suna masu buƙata ne. To fa akrimu wujuhan nas. Sai na Umar ya ce wa shugabanninsa, ku girmama fuskokin mutane. Ai ma'ana ba wai sai sun tambaye su ba, ba sai sun tambaye ku ba. Da mutum ya zo shagonka ya tsaya ya so sakeya ya ɗaga ya ce alhaji sannu da barka, ya kasuwa, to Allah ya taimaka, ya tsaya jim, kai ka san buƙata yake, ba sai ya ce ba ni ba. Musulmi baya bara, baya roƙo wanda ya san abin da yake. Allah ya tsara musulunci yadda zai yi daidai da al'umma. Kai mai kuɗi ba a ce kai mako ba da kaga wannan bayan, shi kuma talaka aka ce kai ya roƙa. Kowa da mutuncinsa, domin mai kamar wanda ya zo shagonka ya nuna buƙata ka ɗauka ka bashi, ba abin da kamar kai ka taimaki kanka. Ka bashi ₦1,000 ne ya je ya sai koko, bata isa ya sai gwangwanin shinkafa guda biyu ba ya ciyar da iyalinsa. Shikenan fa, kai kuma a aljanna za a baka abincin, waye more? Shi yasa ya kamata mai buƙata in ya zo wajenka ya nemi buƙata ka biya mishi, kama bi shi ka mishi godiya. Haka sahabbai suka fahimci addini da mutane. Ce na gode, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi da ka zo ka bani abin da zan samu a lahira. Ka kaskantar da kanka, ka risinawa masu nema, ka ba su, kana girmama su, kana mutunta su, kana darasta su, kana cewa ku dawo dan Allah ku taimake ni. Haka musulunci yake. Kuma yanzu nan in ka je ƙasashen Laraba abin da ake kenan, mutum ya baka kaza, ya baka lemo, ya baka shinkafa basmati, ya baka komai da kayan marmari, ka cika ƙoshi, kuna cin nama da shi ma yana ɗauko mai kyan naman yana miƙa ma kana ci, yana ta alhamdulillah. Ka gama ya ɗauko ruwa ya zuma ma ka wanke hannu.
Ya zuba ma shayi ka sha, ya rako ka ƙofar gida, kuma yana Allah ya saka ma da alkhairi, dan Allah gobe ka dawo. Saboda ya san shi ka taimaka. Ya san shi ka taimaka domin gida lahirar ka kai. Walal akhiratu khairul laka min al ula. Ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Wannan duk shirme ne duniyan nan. Gina lahirar ka shine abin gina. To sai ce ku girmama fuskokin mutane. Yace bi hasbil muslimin da'if. Ya isa musulmi rarrauna, marashi, marar gata, min al-adli, ya samu adalci a wajen shugabanni, an yusafa fil hukuma, a mishi adalci wajen hukunci. Ya zama da hukuncin mai kuɗi da na talaka ɗaya ne. A gaban alƙali, a gaban ɗan sanda, a gaban soja, a gaban DSS, babu bambanci da wane ɗan gidan haya ne bai da ko sisi da wane multibiloniya ne. Sai da Umar ya ce babu wannan bambanci. Haka kuma alƙalan musulmi suka yi. Ku duba Qadi Shuraih da Behudan da ya sace wa Sayyidina Ali, ya sace mishi siddin doki, ya kawo ƙararsa ya ce ga dir'u, ga siddi na shine ga komai. Qadi wanda alƙalin shugaban da ya naɗa shi ya tambaye shi ya ce ina shaidarka, Amirul Mu'minina, kanan manzo sallallahu alaihi wasallam sirikinsa, yana cikin asharul mubashshiruna bil janna, shi ya naɗa shi, amma ya kawo ƙaran Bayahude ba musulmi ba ya masa sata. Amma kadi ya ce kawo shaidarka akan naka ne. Ya ce Hassan da Husaini ku fito ku ne shaidan mu. Ya ce ai ka san baban kakansu ya ce ɗa baiwa baba shaida. Sai da Ali ya ce yanzu waɗannan manzo Allah ya ce su ne fa shugaban samarin aljanna, yanzu ba za su mun shaida ba? Ya ce ba za su ma shaida ba. Kawo wani shaidan ya amiral mu'minina. Ya ce ba ni da shaida. Ya ce bai Yahudu ya ɗauki siddin ka tafi, amiral mu'minina koma fada a ci gaba da mulki. Da Yahudan nan har ya fita kotu ya dawo, ya ce wai haka musuluncin nan naku yake? Ni da shugaban ku gabaki ɗaya na kada shi a shari'a a gaban alƙalin da ya naɗa. Ya ce wallahi siddinsa ne gashi ungo, kuma ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wayannan shine ba musulmin gaskiya, ba mu ba ƴan kabu kabu, ba mu ba kawai kullun sallah, kullun sata, kullun cuta, ba mu ba wanda ba abin da za a kalla a wajen mu musuluncin mu ma ya daraja. Haka musulmi suka tallata musulunci da ayyukansu. Haka fil qisma a wajen rabo, talaka sai ya samu gata wajen rabo, a raba daidai. Wa ke rabo daidai yanzu? Rashin kashin dankalin nan shi ya kai mu wannan talaucin. Ku duba abin da banda ma fa tsarin da aka rubuta a rubuce shugabanni abin da za su samu, kuma duk da haka sai sun zalunci talakawa. Ku duba shi kansa abin da aka musu na ya cancanta su samu zalunci ne. A ce gwamna ruwan shansa, suturarsa, abincinsa da 'ya'yansa, karatunsa, maganinsa, wayarsa, tafiye-tafiyarsa ko kyautarsa, komai nasa a ajihun gwamnati, har ya gama shekara 8 bai san bil na komai ba. Karatun 'ya'yansa duk inda suke a duniya sace za ta biya. Asibitin shi da 'ya'yansa da matansa duk inda suke su za su biya. In ya sauka yana da ninkin biliyoyin kuɗi giratuti, duk shekara sabuwar mota, har ya mutu 'ya'yansa karatunsu da menene gabaki ɗaya ana biya. Yau state government na Kano ku je ku tambaya, hatta gwamnonin da suka yi tun kafin a haife mu, wanda in dai suna raye duk gabaki ɗansu yanzu bil ɗinsu suke kawo Kano a biya 'ya'yansu karatu. Wannan kashin dankali wai a ƙasa ne ake haka. Amma kuma waɗannan gwamnonin da aka wa haka har yanzu sata suke. An maka komai, har ka sauka ba za ka ci kwabo ba a albashinka, ba za ka ci kwabo ba a allowance ɗinka, za a rinka ta tara ma escort ɗinka, a kawo ma security board ɗinka biliyoyi, sai abin da ka gada ma da shi ba a tambaye ka ya ka kashe, wai secret ne, ga biliyan 5 aje ba a tambaye ka me ka kashe su. A wannan fa a ka'idar gwamnati kenan, a irin wannan gwamnatin ta zalunci. Amma ga gwamnatocin addini ya suka yi. Sayyidina Umar fitilar a ci balbal ma bi gare shi, ga wanda zai zuba kananzir ɗin gwamnati ya yi aikin gwamnati, in ya gama ya kashe. Matarsa ta ce akwai ranar da muke kwana a duhu. Ga kananzir ɗin gwamnati ya ce to aikin mu ba aikin gwamnati ba ne ba.
Saboda su lahira suke kallo ba duniya ba. An ba su mulki ne don hidima al'umma. Amma mu bayan duk wannan ɗawainiyar da aka wa mutum, kuma in ya sauka kuma sai ya yi sata. Aikin da Sardauna shi kaɗai ya yi a arewa, shi kaɗai ne gwamna. Duk inda ka je ka ga aikinsa, yau an rabawa tun 1990, tun da Sardauna ya mutu zuwa yanzu, an raba mutum 19 sun kasa aikin da ya yi. Shi ɗaya ne gwamnan arewa, yanzu gwamnoni 19 ne, amma sun kasa aikin da Sardauna ya yi shi kaɗai. Ashe babu ma balance, babu adalci a wajen ma abubuwa. Yayin da wani yake ɗaukar biliyoyin kuɗi, har yau 70,000 ake je ka dawo. A kai talaka ya samu 70,000 me zai ci? Har yanzu struggling ɗin da ake. A ba ma'aikaci 70,000, amma ya gagara. 70,000 ɗin da yanzu ba zai sai buhun shinkafa ba, ‘yar gida ma. Buhu 70 ɗin da yanzu ne in ka ba da buhun masara sai dai a baka 10,000 canji, wanda ba zai iya sarrafa kwano 40 ɗin ba. Amma ya gagara. Wa kana Umar bin Khattab, Umar dan Khattab, iza ba'asa ummala, in ya aika ma'aikatansa, ya naɗa su shugabansu, sharaɗin da yake musu, Allah tarkabu birzunan, yace kada ku sake ku hau abin hawa wanda yafi kowa komi tsada. Ya tashi ya naɗa gwamna ko ciyaman ko wani wanda zai kula da wani gari, sai sharɗanta mushi, na baka mulki, amma an ka je kakka hau wani luxury abin hawa, kakka sake ka hau. So da mulki ba nuna ado bane da kwalliya da hawa motoci, aikin al'umma ne. Sai na Umar ya ce kada ka sake. Yau Lexus ce bullet proof wajen miliyan 200 da wani abu, ba ba ita ɗaya da gwamnan ya hau ba shi kaɗai ko wani shugaba, a'a, akwai biyar a bayansa kuma suna bin su da man su, su kuma wai in ɗaya ta samu matsala a kai shi ɗaya. Sai na Umar ya ce la tarkabu birzunan, manya-manyan dawakan nan na Turkiya su ne birzun, to kakka hau su. Wala ta'kuluna qiyan, kakka sake ka ci abincin da yafi kowanne daɗi na tura ka gwamna, kakka nemi abincin da yafi kowa daɗi ka ci. Wala talbasu raqiqan, kada ka sa suturin da tafi na kowa. Wala taghliqu abwabakum duna hawaijin nas, kada ka sake ka rufe ƙofar ka kan mutane su zo su same ka, ka buɗe ƙofar ka. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina kai Muawiya lokacin da yake mulki, ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya faɗa mai, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ba mulki ya rufe ƙofarsa baya ganin talakawa ya ji kokansu, to sai Allah ya rufe ƙofarsa, shi ma Allah bai sauraron sa. Sayyidina Muawiya ya tashi tsaye, ya miƙe, ya rikice, ya ce to bari in ajiye mutum a nan tunda ni ayyuka, duk wanda ya zo ya ganka ya baka wasiƙa ko matsalar ka, ka zo ka faɗa mu. Domin in Allah ya rufe ƙofarsa, ka rufe ƙofar talakawan da kake wa mulki, ba a ganin ka. Yanzu wani ɗan majalisa tun da ya ci waya ma ya daina ɗauka ta mutane, ba fa gama garin mutane, manyan mutane ba su isa su kira shi ba, da yana ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, da yana sanata, don yana wani kwamishina, wai yanzu ya fi ƙarfin ma a buga man waya, kai waye? Amma ya fi ƙarfin haka, ya rufe ƙofarsa ba wanda zai saurara. To manzo Allah ya ce duk wanda aka ba mulki ya rufe ƙofarsa, to Allah zai rufe mishi ƙofa, shi ma Allah ba zai ji ka ba. Sai na Umar ya ce fa in fa'altum shay'an min zalika, in kuka sake kuka aikata ɗaya daga cikin waɗannan, kuka hau abubuwa masu tsada, kuka ci abinci mai tsada, kuka sa sutura mai tsada, kuka rufe ƙofar ku, ko kuka yi ɗaya daga ciki, faqad hallat bikumul uquba, to uquba ta tabbata akan ku. Gabaki ɗaya uqubar Allah za ta sauka. Sannan Sayyidina Umar ya raka su su tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce in Allah yana so ya sa ɗayan wannan gabar domin Allah ya so mu ya ƙaunace mu na taimakon mutane, na biyan buƙatan a halin da muke ciki na halin kunci. Kamar Allah ya kawo mana kuncin don wanda Allah ya ba ya buɗe musu ƙofar aljanna.
Duk wanda kaga Allah ya hore mishi kuma ya rufe, ya zama ƙanƙamo, ya riƙe a jihunsa, to daman kuɗin haram ne. Kun san su kuɗin haram Allah bai ƙyale mutum ya yi aiki domin ka ɗauki zunubinka cikakke dan kan ma a sauƙaƙa maka. Shi yasa duk tunanin mai kuɗin haram Allah bai bashi ya kyauta. Kullum sai ya nuna musu inna shaytana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha. Kullum sai ya ce kakka bayar, ka riƙe domin ka samu cikakken sakamakonka. Amma duk wanda yake da kuɗin halal kuma Allah zai datar da shi yayi sadaka ya kyauta domin ya samu amfanin kuɗin ninkin ba ninkin a wajen Allah. Daka in ka ga mai kuɗi ya tsake ƙanƙamo tsar, mai mulki ya riƙe komai, to ƙyale shi da ubangijinsa, hanyar da ya ɗauka ce ba ta daidai ba. Shi yasa komai bai iya yi. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka taimake mu da taimakonka.
Ci annabi Adam, mala'iku su a tunaninsu, tunda an taɓa yin wasu halittu a baya da kafin annabi Adam sun zubar da jini. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu laka nusabbihu bihamdi. Yace suka ce ya zaka sa wani a doran ƙasa wanda zai dinga zubar da jini, sannan bayan mu in ma kana buƙatar bautar ne mu mun wadata muna bauta maka. Amma Allah daga ƙarshe ce musu me? Qala inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba, hikima ta ce ni kadai. Amma ya gaya musu? Bai gaya musu hikimar ba. Kun gane? Kenan duk abin da Allah ya tsara bawa baya buƙata wasu ya je ya binciki Ubangiji ya fara masa hikimar. A cikin al'amuran da Allah yake gudanarwa na duk al'amarin rayuwarmu kaɗan ne Allah ya bayyana mana hikimarsu, da dama Allah bai bayyana mana hikimar yinsu ba. Yanzu sai kaga wata dabba Allah ya halicce ta, kai baka san me hikimar da yasa Allah ya halicce ta, amma shi ya san menene mai hikimar da yasa ya halicce ta. Yanzu kai a tunaninka sauro bai da wata amfani sama da aka kashe shi, saboda yana cutar da wa? Yana cutar da rayuwar 'yan adam. Amma zaka tambayi Allah ka ce me yasa ya halicci sauro? Shi ya san hikimar da yasa ya halicce shi, bai zama kuma dole kai ka sani ba. Haka ne? Haka ne. Haka hikimar Ubangiji kan yin al'amura to yana da yawa. Sai Allah ya sa a haifi yaro nan take uwar ta mutu, ko kuma su yi hatsarin mota uwar ta mutu uban ya mutu, yaron kuma yana jariri. Kai ka kasa gane menene hikimar da yasa Allah ya kashe duka iyayensa ya bar shi shi bai mutu ba. Kaga baka buƙata sai ka tambayi Allah, dan la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Ba a tambayin shi a ce me yasa kai kaza, amma shi ya bamba kanshi wa hikimar, wanda ba dole sai ka san wannan hikimar ba. Kaga duk al'amarin da Allah yake barinsa yana wakana, wasu al'amuran sai ka ganin kaman ba daidai ba ne ba ko, to shi Allah yana da hikimar yin haka. Me yiwa hikima ya bayyana maka nan gaba, ko kuma ba ya bayyana maka ba. Shi ganin damansa ne yadda ya so. Inna Allah ya fa'alu ma yasha, yana aikata duk abin da ya ga dama, saboda duniyar da wanda suke cikin duniyar duk tashi ne. To shi yasa a nan wajen da suka ce to me yasa za a halicci annabi Adam? Allah ya ce ni na san me yasa. Daga cikin hikimar sai ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Yanzu ana so ne a jera su da mala'iku a ga wa yafi wani. Aka bijiro wa annabi Adam duk sunayen wani abu da ka sani na technology da duk wani abin da ka sani mai amfani. Aka bijiro wa mala'iku aka ce su faɗa, suka kasa faɗa. Me suna wannan ba su sani ba. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Ba mu da ilimi game da wayannan abubuwa. Da aka bijiro wa annabi Adam aka ce to kai faɗa, sai dinga zayyanowa yana jawabi. Malaman tafsiri suka ce abin da annabi Adam ya dinga jawabi shine duk wani abin da ka san dan adam zai amfani da shi a lokacin aka bijiro wa annabi Adam da shi. Duka ya san sa, ya ce wannan kaza ne al'umma ta za su dinga amfani da ita, zuriya ta za su dinga amfani da ita wajen kaza da kaza. Aka bijiro mashi da fatanya, wannan fatanya ce zuriya ta za su riƙa amfani da ita wajen noma, wannan gatari ne zuriya ta za su rinka amfani da ita wajen faskare, wannan kwamfuta ce duka.
Ya yanzu da Annabi Adam zai da duniya ga jirgin sama, zai iya tuƙa ta saboda ilimin da Allah ya bashi. To a nan sai Allah ya fifita shi sama da mala'iku saboda ya san me? Ya san wani shashi ne ilimi wanda su ba su sani ba. Da haka sai Allah ya ce walaqad karramna wa bani adama. To idan kuma bai mutum bai sifanta da wannan sifa ba, sai kuma asfalu safili, mafi kaskancin halitta cikin halittun Allah, saboda bai sifanta da asalin abin da ake so dan adam ya sifanta da shi ba. To sai sa yake cewa nan wallazina utul ilma darajat, masu ilimi suke da daraja, in ji Ubangiji. Da haka sai ce a wata ayar ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadi al-ulama. Sannan an fi samun masu tsoron Allah a cikin bayansa. Allah ce malamai ne su suka fi kowa tsoron Allah. Wannan kuma yana nufin malaman da suka fito a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wata shari'a da doka su ake fara koya daga wajensu. In abu ne mai kyau, daga wajensu yake fara fitowa. In hani ne ko umarni, duka ana samun shi ne daga wayannan malaman rabbaniyun. An bayanci abin da kyau? To sai ke cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Yanzu zai yi wanda ya sani da wanda bai sani ba su zama ɗaya, in ba inda corruption yayi yawa ba, ko ba haka ba? Yanzu wanda yake da ilimi da ƙwarewa da fasaha da sani ya kamata, za a iya daidaita shi da wanda shi kuma bai sani ba? Duk inda kaga ana wannan, sai inda ka san corruption ne da rashin son ci gaba yawa. Amma duk inda suka san me kike yi, ba yadda za a yi su ɗauko wanda bai ƙware ba su jefa shi gaba su ce jagorance su, ko wanda ba yi da ilimi. A yanka duba abin da ya cutar da wannan ƙasar kenan. Babban masifar da ke damun Najeriya shine masu jagorancinta aksarinsu ba masu ilimi ba ne, aksarinsu jahilai ne, aksarinsu ba su san menene ma ƙasar ta sa gaba bare ma ina za a je. An bayanci abin da kyau? Sai mutum ya je gama karanta computer science, amma idan ya zo ɗan ƙaramin abin da zai sai gagare shi, amma kuma an ɗauke shi aiki yana a Najeriya, ana biyan shi albashi. Ba inda ake wannan sai a ina? Sai a wannan ƙasa. A wannan ƙasa da zaka zo ka samu mutumin da zaka samu da ko digiri bai da shi mai kyau, kwalin ma da ake ta tunanin nashi ne, ana ganin akwai question mark a kanta, ya jagoranci mutane farfesoshi ƙwararru, shi kuma ya jagorance su. Za a samu halal ko ba za a samu ba? Yanzu ka duba yadda ilimi ya lalace a Najeriya, ka duba yadda al'amari ya tarwatse, ba don ko ba saboda galibi jahilai ke jagoranci, ba masu ilimi ba. Idan ka je aikin neman aikin soja, a nan ne sai a nuna cewa sai kana da kaza. Amma a can wajen kuma da ya kamata a nuna ƙarewar, sai kuma aka ɗauki wanda bai ƙwaran ba aka bashi. Ka ce political appointment ne kawai, ba fa ɓangarensa ba ne. Mutum ya je karanci Islamic studies, ya zo a bashi ɓangaren kula da noma. Me zai yi a wajen? Duk ba haka ake rayuwa a ƙasar ba? Haka ake rayuwa a ƙasar. A ce shi ne minister agriculture, ya al'amura su tafi daidai? Mutumin da bai san harkar tsaro ba a ce to shine ministan tsaro, wanda ko sakandare bai taɓa yi ta sojoji ba ko ta 'yan sanda, sai a yi appointing nashi a ce wannan to shine ministan kuɗin. Dan Allah, za ga daidai? Ina za ga daidai? Wace ƙwarewa yake da shi ta fuskan matsalar tsaro da zai iya kawo ma ƙasar ci gaba? Sai a ce shine. Kaga matsalar da za a gane jahilai ke jagorancin mata, dole a sha wahala, dole a sha wahala. To kaga akwai matsala, akwai matsala. In soja za a ɗauke ka kana talaka, sai a ce wai sai ka ci maths da English. Ina takardun ga ba maths da English, saboda haka ba za mu ɗauke ka ba. Amma Turji bai da maths da English, ya yi harba bindiga. Su wa'innan 'yan ta'addan da suke damun mutane, dukkan su ba wanda ko nursery ba su yi ba, amma sun yi harba bindiga. Just harba bindiga za a koya maka a ce ka shiga daji ka yaƙi 'yan ta'adda, amma ba za a ɗauke ka ba a Najeriya wai sai kana da maths da English. Ka ji ko?
Kajin da matsala take. Can kuma an ɗauki mutumin da bai da ƙwarewa kan wani abin da ya kamata na ci gaban ƙasa, an miƙa mishi abin. Nan kuma ga inda ya kamata ma a aje wannan ƙa'idar, ka iya harba bindiga, ya an dudduba an gane record ɗinka mai kyau ne, ka zo kawai shi kenan, ko baka yi turanci ba ka zo, amma dai za ka yi harba bindiga, eh, to zo mu je, za ka yi mana magani 'yan ta'adda ne. To babu wannan. To shi yasa duk inda ilimi baya jagoranci sai kaga tsiya kala kala a wajen. Haka ilimi ba shi ke jagoranci a Najeriya ba. Galibi ka je ka buɗe duk, ka je ka duba duk appointment, appointment, appointment da gwamnati ta yi wa wayanda ta yi appointment. Na rantse maka da Allah, da ƙyar ka samu 5 cikin 10 ko cikin 20 da sun cancanta da wannan matsayin aka ba su. Political appointment ne kawai. Kawai na yi wa gwamna aiki ne ya ɗauke ne ya appointing ne na. Na yi wa shugaban ƙasa aiki ne sadda ya ci zaɓe, shine aka min sakayya da wannan. Kai ma ka zo ka lashe arziki, ba wai kai wa ƙasa aiki ba. Kuma yanzu abin da kyau. To ya za a ƙasa ta tafi haka? Mai jan makaho, wa'inda ake jan su ma makafai. To wa zai tsiratar da wani? Makaho na jan makaho. Ba kaga al'amari ya lalace. Sai ran da aka dawo wannan ilimin, duk wani abin da ka sani na ƙwarewa a ƙasar nan akwai masu wannan ƙwarewa. Amma tunda su ba su da alaƙa da siyasa, ba za a yi wannan nasu ba. Ba za a yi recommending nasu ba. Ba za a jawo su su yi aikin da ya kamata ba. To kaga wannan lamarin, wannan shi ake cewa corruption, ido buɗe ba ido rufe ba. Corruption. Da haka wannan ilimin ita ce jagora. Allah ya ce thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya ce sai muka gadar da wannan littafin daga cikin bayinmu da muka zaba. Kaga ashe wannan amana ta littafin Allah, idan kaga Allah ya baka zaɓen ka yayi. Allah in ya ɗauke ka, ka zo ka zama malami, ka zo ka zama mai da'awa, wato Allah ya ɗauke ka ne don yayi aiki da kai. Kakka da kuma wasu su ƙwace ragamar Allah, ka zo kana musu aiki. Dan abin da ake yi kenan. Ka tashi a matsayin wanda za ka yi wa Allah aiki, ka ceto al'umma, ka ceto addini, ka ceto ƙasa daga cikin wata musifa. Allah ne ya zaɓe ka. A sa'an nan ba su san da kai ba ma Allah ya ɗaga ka. Da ya ɗaga ka kuma da wannan ilimin Allah ya ɗaga ka. Kuma Allah ya ɗaga ka ne don kai masa aiki, kai yaron Allah, kai wato bawa ne daga cikin bayin Allah da Allah ya zaba ya ce kai wato kai masa aiki. Sai ka aje aikinsa, sai ka je kana aikin wani. Da aka zai ma umarnin da ta saba da ta Ubangiji, ka sa kafa ka shura ta Allah don ka cimma burin abin da shi kuma yake so ya cimmawa. Da dama abin da ake mana kenan. Da an ga wani zakakurin matashi yana wa'azi.